Tashar al'umma abar alfaharin.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 59 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Dini, ban ɗauka haka zuciyarka take gurɓace da miyagun laifuka ba, kullum nake yabanka cikin ƙawayena da dangina. Ina gaya musu cewa ɗana kimtsatse ne, kamili mai daraja a cikin al'umma. Ashe ban sani ba, yaudarar zuciyata da mutane kawai nake yi da kyawawan halayenka? Dini ya shiru bai sake yin magana ba, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Dini bai daddara da kashedin da umminsa take yi a gare sa ba. Ya ci gaba da ƙarasowa inda Ummi take ce, "Dan Allah First Love, ki yadda da ni, kada ki mun mummunar fahimta. Wallahi ban taɓa aikata makamancin abin da na faɗa ba baya ga matata ta sunna. Amma ina neman afuwa ki game da abin da na ce." Ummi ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana godiya ga Allah, duk da ta san ba halinsa ba ne, don ta sha jin yadda mutane da dama suke yabansa akan kyawawan halayensa, duk da ta san irin tarbiyyar da ta bawa ɗan nata. Sake sauke ajiyar zuciya ta yi, don ta san ba a shaida ɗan yau. Ya kamo tafin hannunta, wannan karan bata hana shi ba, ya sake cewa, "Dan girman Allah First Love, ki yi haƙuri, na yana dama faɗa hakan, kin ji?" Ya faɗa hakan yana mai langabar da kansa alamun ta yi haƙuri. Hakan da ya ne ya sa ta ji tausayinsa a ranta. Yana son ta, baya son ganin ta cikin fushi da rashin kwanciyar hankali. Da haka Ummi ta ce, "To shikenan, na ji, Allah ya sake kare min kai." Take ji hankalinsa ya kwanta, yayin da jijiyoyin jikinsa suka tsaya cak suka daina aiki na wucin gadi. Nan suka ci gaba da aiki bayan ta yafe masa. Ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya numfasa tare da juyowa, ya sa hannu ya ɗauki kwaf ɗin kofi ya soma kurɓa a hankali. Murya Ummi ya ji ta ci gaba da cewa, "Yanzu kuma sai magana auren ko, don gaskiya yarinya tana da abubuwa masu muhimmanci da zai sa a haɗa zuri'a da ita." A firgice Dini ya zaro da idanu waje. Kofi ɗin da ya kurɓa bai san lokacin da ya haɗiye da ƙarfi ba. Aiko ya sarƙe shi, take fara tari kamar ransa zai fita. Ummi sai faman sannu take jiro masa, da ƙyar aka samu tarin ya tsaya. Ya ɗago rikitattun idanunsa da suka gama canza kala ya sauke su bisa fuskar umminsa. "Yanzu Ummi ba za ta raba shi da zancen auren yarinyar nan ba?" Ya faɗi hakan a ƙasar ransa. Ya yi shiru, can kuma ya fara magana a hankali ya ce, "Ummi, duk waɗannan abubuwan da kika lissafa akan yarinyar nan, ni fa ko ɗaya bai min ba. Ba wai na kushe zaɓinki ba ne ba fa. Amma zan aure ta da zumman samun ‘ya'ya daga gare ta, don a halin yanzu gara na zauna da Zinat kaɗai na ƙarasa rayuwata da ita." Dini ya ƙarasa faɗin hakan a sanyaye tamkar zai yi kuka. Ummi ta gyara zamanta ta riƙo hannun shi tana sauke ajiyar numfashi. Ummi ta sake gyara zamanta ta riƙo hannun shi tana sauke numfashi ta ce, "Ka amince a je ga iyayenta, ko ka amince a je ɗin kenan?" Muryarsa a sukwane ce, Na amince zan aure ta, amma ba sai kin je da kanki neman min auren sirri ba. Da kaina zan dangana ga iyayenta, tunda already kina da address ɗin gidan nasu, da haka sai ki bani." Ya ci gaba da cewa, "A gaskiya First Love, zan dai auri yarinyar nan ne kawai ba dan ina so ba, sai dan farin cikinki. Kuma ta zauna a matsayin matata, sannan ta haifa miki yaran da kike kwaɗayi, wato waɗanda kike kwaɗayin samu daga gare ta, ba tare da ita kanta ta san da zaman ni ne mijin nata ba. Dan sanin ni ne mijin nata zai sa na ji somehow." Yana gama furta hakan, ya miƙe ya yi waje, ran shi a ɓace, zuciyar shi tamkar za ta tarwatse tsabar takaici. Ummi ta bi bayan shi da kallo, sarai ta ji yadda ya ce a ƙarshe, sai dai bata fuskanci inda maganar tasu ta dosa ba. Ta numfasa, abin da yake nufi shi ya sani, damuwar ta ɗaya ce, ya amince mata kuma da auren yarinya, tunda ya amince to magana ta ƙare. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa ya faɗa kan royal bed ɗin shi, ya kwanta flat, yana fidda numfashi a hankali, yayin da kyawawan idanun shi suka gama rikidewa tamkar garwashi tsabar tashin hankalin da yake ciki. Why Ummi? Me yasa take son yin wannan abun a gare ni? Me yasa zaki min haka Ummi? Me yasa kike ƙoƙarin son cusa zuciyata abin da bata so? Bana son yarinyar nan, bana ƙaunar ganinta. Hasali ma na tsani kusanci na da ita, domin hakan na jefa ni cikin tsananin tunani da rasa nutsuwata. Bana son yarinyar nan, bana ƙaunar ganinta, hasali ma na tsani kusanci na da ita, domin hakan na jefa ni cikin tsananin tunani da rasa nutsuwata. Ba zan iya bijire miki ba Ummi. To me yasa kike so ki tirsasa ni yin auren sirri da ƙasƙantacciyar mace? Tsawon lokaci Dini ya ɗauka yana kwance idanun shi na kallon silin ɗin ɗakin. Gaba ɗaya tunaninsa a halin yanzu ya ta'allaka ne akan abin da Ummi take son ya aikata. Yana son umminsa, baya son abin da zai dasa shi farin cikinta, balantana har ya kai ga bijire mata. Baya son bijirar umarninta. Ɓacin ran umminsa babban tashin hankali ne a gare shi.
Bacin haka da babu abin da zai kai shi auren wannan yarinya mai idanuwa tamkar na mage. Ya ja tsaki a ran shi, duk wannan zancen da yake yi yana yin sani a zuci. A hankali ya rintse idanun shi, ba dan yana jin bacci ba, sai dan yana buƙatar maido da nutsuwarsa da ke ƙoƙarin barin gangar jikinsa. A ɓangaren Nabila kuwa, gaba ɗaya duk wata surar da ke jikinta ta sauya, ta murje, ta sake yin kyau da ita, sai dai walwalarta da kuzarinta sun ragu matuƙa sakamakon matsi da takurar da Zinat ɗin ke yawan yi mata, wanda ita kanta ta rasa dalilin haka, kuma kwata-kwata bata ɗauki takurar da Zinat ɗin take mata a matsayin wani aibu ba. Baya ga tunaninta, haka wasu daga cikin masu arziki da manyan masu hannu da shuni suke wa marasa shi kuma marasa galihu irinta. Duk da yawan takurar da Zinat ɗin ke mata, hakan bai hana ta samun farin ciki da lola daga wajen su Laraba da Safina ba. Na haka ta tattara Zinat ta tura ta ta watsar a gefe, ta ci gaba da abin da ya kawo ta. Iyakar abin da ta san ya kamata ta yi shi take yi, wato aiki, wanda ta san dolenta ne ta yi shi don abin da ta zo yi ɗin kenan. Rana Asabar Nabila na zaune ita da Safina a main falo ɗin gidan, sanye take cikin doguwar riga material mai ratsin pink and purple, yayin da jikinta ke rufe da ɗan ƙaramin hijab kamar ko da yaushe. Babu kwalliya komai a fuskar ta, kasancewarta ba ma'abociyar son kwalliya ba ce da ƙyale-ƙyalen zamani, sai ɗan wet lips da ta ɗan shafawa leɓenta. Rashin kwalliyarta bai hana ainihin sirtaccen kyawun ta fitowa ba. Haka ma ƙayatacciyar fatar jikinta chocolate color tana kwance luf-luf gwanin sha'awa. Ko da take sanye cikin hijab, kyawun ta bai ɓoyi ba, sai dai fuskarta ta yi fayau, wanda ya nuna alamun rama a tattare da ita, kuma hakan ya sake fidda asalin siffa halittar kyawun jikinta. Yayin da kallo ɗaya za ka yi mata, ka ji farar ɗaya ta shiga ranka, wanda dama tun asali haka yanayinta yake, tana da saurin shiga rai. Duk wanda ya ɗora idanunsa a kanta, da wuya ka ganta ka ji bata shiga ranka ba. Babu kowa a gidan daga ita sai Safina, shi yasa ma ta samu dama ta ɗan sake ta zauna a falon dan ba ta manta gargaɗin da matar gidan ta yi mata. A hankali suke hirarsu cikin harshen Turanci ita da Safina, gefe ɗaya kuma hankalinsu na kan TV. Sallama sace da wani wanda bata san ko waye ba ta doki dodon kunnenta, wanda hakan ya yi daidai da faɗuwar da gabanta ya yi, wanda kuma ta rasa dalili, don kusan duk sanda za ta gansa ko jiyo sautin muryarsa sai gabanta ya yi mummunan faɗuwa. A hankali ya ƙarasa shigowa cikin falon gaba ɗaya FK na biye da shi a baya. Har za ta ɗago idanunta da niyyar kallon inda suke sai ta fasa. Ta mai da hankalinta sosai kan TV da ke aiki a falon, tare da amsa sallama a ciki ba tare da ta dube shi ba. Shi ma don sanin muhimmancin sallama da ta yi ne ya sa ya amsa. Dan ta sha alwashin ba za ta kuma gaida shi ba tunda baya amsa gaisuwa. FK ƙarasa shigowa falon sosai, a hankali idanunsa suka sauka akan Nabila da ke zaune. Kusan minti 2 ya ɗauka tsaye yana kallon baƙuwar fuskar da ya gani a cikin gidan. Ya so ƙwarai ya ɗauke kansa daga dubanta, amma ya kasa yin hakan. A zuciyarsa yake tasbihi ga Ubangijin halitta. Darabar shi da ganin kamulalliyar mace mai tarin kyau da kwarjini irin ta ya daɗe. Kai shi bai ma taɓa ganin ba. Gabanta ya tsananta bugawa da sauri yayin da a cikin jikinta ta dinga jin ana kallonta, kuma still har lokacin ta ƙi yadda ta juyo bayanta don ta san Dini ne a tsaye. Sai ta yi kamar wanda bata san shi ba, kuma ta yi hakan ne saboda gujewa wulaƙancin daga gare shi. Haka kawai ta ji ta takura a wajen, ta kasa sakewa, shanyayin idanunta da ke kan TV ta limshe gaba ɗaya, hankalinta baya gangar jikinta. Ta matsi su bar wajen ko ta samu nutsuwar zuciyarta ta dawo, amma hakan ya gagara samuwa, sai gani ta ma sun samu waje sun zauna a kujerar da ke facing ɗinta suna ci gaba da hirarsu. Safina ta gaishe su suka amsa a tare, amma ita Nabila ta kasa buɗe bakinta ta gaida su, sai ma miƙewa da ta yi tsaye tana gyara hijab ɗin jikinta ta hanyar step. FK ya bi bayanta da wani irin kallo yana tunanin ko wace ce ita a ƙasar ran shi. Shi ma Ogadini tun shigowarsa zuciyarsa ke kanta, amma ganin yadda ta yi musu banza tamkar bata gansu ba, ya sa zuciyarsa ta sosu sosai, ran shi ya dinga ɓaci, balantana da ya ga FK ɗin ya yi mata ƙuri da idanu yana ƙare mata kallon. Hakan ya sake hasala zuciyar shi, haushinta tare da takaicinta suka taru suka mamaye ruhinsa. Tana shiga ɗakinta ta kwanta rub da ciki a kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Wayyo Allah na, wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce wannan take shirin ruguza mana rayuwa? Me ke shirin faruwa da ni ne? Hakika wani mummunan abu na kusanto rayuwata da al'amurana gaba ɗaya, domin yawan faɗuwar gaban da nake yi. Ta yiwu a tun sanda na zo gidan nan wanda na rasa dalilin hakan akwai wata babban matsalar. A hankali Nabila ta dinga maganar a zuciyarta da kanta ba tare da ta sani ba. A hankali kuma ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Safina ce ta shigo tana kiran sunanta. Ya kuma muna zaune muna hiranmu za ki gudo ɗaki ki bar ni ni kaɗai, me haka?
Ke fa na ga alamun zaman kaɗaici baya damun ki fa. Sai ma na ga kamar kin fa jin daɗin haka. Nabala ta yi murmushin yaƙe mai tattare da takaici, kana ta ce, "Wallahi babu komai Safina, kuma babu abin da ke damuna. Kawai dai ina son na ɗan kwanta na huta ne saboda ina ɗan jin bacci. Kafin dai zuwa sanda Anty Zinat za ta dawo." Nabala, ki dai faɗi gaskiya, ba wannan ne dalilin da yasa kika dawo ɗaki ba. Safina ta faɗi hakan tana ƙoƙarin zama gefen Nabala. Ni fa sai naga kamar shigowar Bros ne yasa dai kika rikice kika kasa zama. Nabala wadda take kwance ta ji gabanta ya sake faɗuwa jin abin da Safina ta ce. Da haka a sukwana ta miƙe zaune tana bin Safina da wani irin kallon mamaki. Murya ta a sanye ta ce, "Ko ɗaya ba abin da kike tunani ba ne, kawai dai ina buƙatar nutsuwa ne. To don me zan rikice na kasa zama dan na ga shigowarsa? Ni ƙarfin shigowa ta ɗaki fa yana da nasaba ne da bana son Anty Zinat ta iske na a falon saboda gargaɗinta gare ni. If not, me zai sa na taso saboda wani alhalin ba zamansa nake a gidan ba?" Safina ta maimaita magana a ƙasar ranta, "If not, me zai sa na taso saboda wani alhalin ba zamansa nake a gidan nan ba?" Bayan ta gama maimaitawa har za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru sakamakon wayar ta soma tsiwa. Ta duba screen ɗin wayar, kana ta yi picking tare da miƙewa ta fice daga cikin ɗakin. Bayan fitar Safina, Nabala ta ci gaba da zaman shiru tare da tunani kala-kala, wanda kusan yawancin tunanin na ahalin gidansu ne. Ɓangaren Faruk kuwa, wato FK, Nabala na ƙara ɓacewa idanun shi ya maido da hankalinsa gaba ɗaya ga Dini tare da tambayarsa, "Wace ce wannan yarinyar mai zafi haka?" Wani kallon wulaƙanci mai tattare da haushi Dini ya juyo yana watsa FK tare da jin takaicin tambayar da FK ɗin ya masa. Kallon gefen ido shi ma FK ya masa, kana ya ci gaba. "Dan Allah, ina Ummi ta samo maka wannan yarinya? Ko tare da Safina suka zo?" Dini ya masa banza tamkar ba shi yake tambaya ba. "Kai ɗan banzan yaro wallahi, wani lokacin kana jin mutane kake share su." Zuciyar Dini gaba ɗaya ta gama cakuɗewa, ta cure kanta waje ɗaya, ta rasa sukunin kanta, kai kawo kawai take tsaba takaicin FK. Sai da FK ta maimaita tambayarsa, sannan Dini ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa tare da harɗe hannuwansa waje ɗaya a fafaɗan ƙirjinsa. Ya fara magana cike da dakewa da yatsa na fuska ya ce, "Housemate ɗin ce ta gidan nan." FK ware idanuwa waje yana kallonsa, "Da gaske kake? Yanzu wannan 'ya aiki ce? Amma gaskiya yarinyar nan ba ta yi kama da housemate ba, wallahi ba ta yi kama da 'ya aiki ba. Wannan ai kamata ya a ce tana aji tana ɗaukar darasi domin karatu ne ya facewa da ita." Dini ya gyara zamansa ya koma rigingine akan kujerar da yake yana sakin ajiyar zuciya tare da yin shiru. Tsawon lokaci FK na zaune har ya fi ran Dini zai sake yin magana, sai kuma ya ji sautin muryarsa a sanye. "Sanadin karatun ne ya kawo ta aiki ai." FK ya saki murmushi sannan ya ce, "Ayya, ita ma ta san abin da ya fi dacewa da ita kenan. To me zai hana ka taimaka mata, ka mai da ita ga iyayenta, sannan ka ɗauki nauyin karatun nata kamar yadda ka saba taimakawa mutane marasa galihu irin ta?" Tsabdini da ke zaune yana sauraron bayanin FK, ya yi masa kallon baka da hankali. Cikin sarƙewar zuciya da rashin tsoro tare da jin zafin farcinsa, da ya ce, "Ba za a taimaka mata ɗin ba." Ya ci gaba da cewa, "Wannan banzan yarinya da ba ta da tarbiyya zan ɗauki nauyin karatunta? Yarinya da kwata-kwata ba ta san me ake kira da respect ba? Kana kallon yadda ko kallon mutunci ba mai ishe ta ba? Ni wallahi haushi ma ka bani da na ga yadda ka tsaya kana kallon ta tare da zuzuta wani kyau gare ta. Ko me abin kyau a tare da ita?" Ya ja tsaki ya kau da kai gefe. Ya fike ya kwashe da wata uwar dariya. "Matsala ta da kai kenan, idan baka son mutum. Wallahi har na ji yarinyar ta bani tausayi." Dini ya sake jan tsaki a karo na biyu. "Ta baka tausayi? To ka ɗauki nauyin karatun nata mana. Ai kai ma na ga kana da ƙarfin da zaka iya yin hakan." FK numfasawa tare da cewa, "Wane ne? Wannan ai sai ku manya." Nan dai suka bar zamcen Nabala suka shiga abin da ya kawo FK. Wasa-wasa rayuwar Dini gaba ɗaya ta soma canzawa a cikin 'yan watannin. Rabon shi da ya samu nutsuwa da farki har ya manta tun kafin zuwa Nabala cikin gida. Da duk sanda zai haɗu da yarinyar sai yanayinsa ya sauya. Haka ma ko cikin baccinsa ita yake gani zaune a gefe tare da wasu kyawawan yara tana miƙo masa masu tsantsan kyawu sosai. Har ƙagara yake gari ya waye ya ɗaura idanun shi a kanta. Yanzu kam ya soma gaskata tunaninsa na mai ya ce yarinyar, idan kuwa haka ne, in to ba haka ba ne, to tana da alaƙa da mutanen ɓoye, wato aljanu. To a nan zan dakata ni dai kam. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na 60 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Mun gode.